Gaskiya ni bani da takabburanci, na karɓi wannan kuskuren, kuma Ubangiji Allah ya sama a cikin mizanin hasanat ɗinka.
Yau ya zo ya yi bidiyo, ya ce ya karɓi nasihar da aka yi masa. Sai da yana da wasu 'yan mulahazat ɗinsa da 'yan tunaninsa da 'yan abin nan ɗinsa. To Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya faranta masa rai.
Abu na biyu da ne mamakin ji daga gare ka, Malam Adam, kake mun gorin shigowa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai jiya jiyan nan ko shekaran jiya wani ne zan zo ina ce ma haka.
Ya ce ɗan abin da ya masa zafi shine da aka ce ahalus sunnan yesterday. Wannan kalma da na ce masa yesterday kuskure ne daga gare ni. A mazaunina na ɗan adam na rama abin da ya mun. Ina neman afuwar Allah akan haka.
Ina ganin cewa bai kamata ka kalli cewa wai ai jiya na shigo ba ko yau na shigo. Kai da kai shekara 20 kana da'awa ka ce akan sunnar Annabi. Amma ya tabbata kai ma ka tabbatar da kawo kasida da kuke wajen maulidi da kai tsohon ɗan biɗa ne. Kai nemi istighfari kuma Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Mu abun ma ba ma son tunawa. Ka yi nasiha zuwa gare ni kan cewa idan na ji wani malami da nake kyautata mishi zato ya faɗi wani abu da nake ganin ya saɓa a insafi, kamata in nemi lambarsa ko wani makusacinsa. To gaskiya ni bani da takabburanci, na karɓi wannan kuskuren, kuma Ubangiji Allah ya sama a cikin mizanin hasanat ɗinka.
To shine sharrin dama saɓanin. Sharrin ka zo kai magana akan ɗan uwanka ba tare da ka tuntuɓe shi ba. Wannan abin idan ahli sunna suna so su zauna lafiya fa, da manyanmu da yaranmu da tsakatsakiyarmu, dole ne sai an koyi wannan abu. Idan kaga ɗan uwanka ya yi samu wani abu na zamiya, ba kawai zuwa zamu yi masa raddi ba. Dole wajibin da yake kanmu na haƙƙi mu fara tuntuɓar sa, wani yaya.
Amma duk da haka gwara kai akan Musa, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Har yau ba zan manta ba, yazo program aka yi tagging ɗina, ake nuna mun a kaina. Ya ɗaga bidiyo na yana mun raddi, wai har yake cewa wai irin mu ne kawai da an ɗan ga mutum a ƙasar waje yana ɗan jin Larabci sai a ɗauko shi a biya sa yana wa malamai raddi ko yana musu, yana ba su kariya. Duk wata matsala ce da ta faru tsakaninku da su Dr. Idris. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, bar ku jin ga muku. Ba ni da matsala da wani malami dan kana da saɓani da shi, ko in kisa saboda rigimarsa da wani, ko kai in ƙika saboda rigimarka da wani. La.